Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A can baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, Mamma Abu Mamman ya samu kansa yana cewa amin tare da Malam Abbati. Ya yi matuƙar godiya ga Malam saboda wannan shawara da ya bashi, ya kuma roƙe shi da ya taya shi addu'a domin Allah ya ƙarrata alkhairi cikin al'amuransa. Nan ya yi sallama da shi ya miƙe da nufin komawa wurin aikinsa. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Babi na biyar. Ɗan Dela ya dawo daga aiki misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Ya yi wanka, ya ci abinci. Yana zaune bisa kushin kwafin jaridar Tabarau ta wannan makon tana riƙe a hannunsa yana dubawa. Daga yadda yake wuce shafukan jaridar da sauri, haka ya nuna cewa ba karantawa yake ba, yana dai dubawa ne da alamar yana neman labarin da yake buƙatar karantawa. Yana cikin wannan yanayi ne matarsa Hajara ta shigo falon, ta samu kujera kusa da shi ta zauna ita ma. Malam, ko ka mance ne? Ta fara magana. Jiya ka ce yau za mu tattauna kan matsalar Zinatu, ko ka shirya yanzu in kira ta? Ina take ne? Kira wata mu tattauna yanzu, kafin lokacin sallar magariba ya yi. Hajara ta ɗaga murya kaɗan ta kira Zinatu, wacce dama tana can ɗaki a kishingiɗe tana karanta wata mujalla. Na'am, Zinatu ta amsa a lokaci ɗaya kuma tana shigowa cikin falon, ta samu wuri ta zauna. Amarsu ta ango, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, ɗan masu gidan ko da kuwa ɗan lele ne, ko da ɗan auta ne shi shalele. Ɗan Dela ya faɗi haka cikin raha yana yi yana dariya, wushirarsa ta bayyana, ya aje jaridar da ke hannunsa gefe guda bisa kushin. Kai dai ba ka gajiya da tsiya, ai kai ne angon ko? Na yarda idan ba kai ba kuwa sai rijiya, in ji Zinatu ita ma cikin wasa. Sun haɗa ido da yayarta Hajara suna murmushi da juna. To idan banda abin amarya yaushe za ki yi gudun hijira haka? Maimakon ki kasance cikin murna da annashuwa, ko kuwa zaman ƙunshi kika zo wajen yayar taki ne? Ɗan Dela ya ci gaba da zolayar Zinatu. Haka suke raha da juna a duk lokacin da suka haɗu, da yake shi mutum ne mai son raha da barkwanci. Wannan hali nasa na ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya Zinatu ke ba masa, har ma take gawa ta cewa ta yi dace da mijin aure. Wani lokaci ma takan yi addu'ar Allah ya ba ta miji mai shigen halayensa. Ya kamata mai abin da ya kawo mu, in ji Hajara, mu tura magana wasa gefe guda, kaga dai lokacin magariba na daɗa karatowa. To ta ina za mu faro? Tun ranar da ta zo gidan nan kwana 3 da suka wuce kika maida mani, kika shaida mana dalilin zuwanta, kuma kun san na ba da haɗin kai saboda amincewa da dalilin ta da na yi kan haka. Wanda aka sanya muka haɗa kai muka yi wa baba kare cewa ba ta nan lokacin da ya aiko cigiyarta. Amma duk da haka bai kamata mu ci gaba da kasancewa a haka ba. Komai nisan jifa, in ji Hausawa, kasa zata. Komai daren daɗewa sai abin ɓoye ya fito fili. Don haka mu haɗa kai wuri guda mu yi nazarin al'amarin nan, alabashi mu yanke shawara ta ƙarshe ta yadda za mu warware matsalar gaba ɗaya. Bari in fara da ke Zinatu, shin me ke ra'ayinki game da wannan batu na aure? Ɗan Dela ya bar batun wasa ya tunkari al'amarin da gaske kamar yadda suka shirya za su yi. To bari dai in bayyana maka komai, tunda Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ne dai da son samu ne na fi sha'awar in ci gaba da karatuna har in samu digiri, sannan in auren ya samu sai in yi. Magana aure kuwa da baba ya matsa mani, babu shakka ba ina ƙin aure ba ne, amma shi wannan mutum mai suna Ilu ma'aikaci. Zinatu ta yi shiru da maganar domin wani baƙin ciki ne sarƙe ta lokacin da ta ambato sunan Ilu. Nan take wani zaren hawaye ya tsatso zuwa gaban kumatunta, ya gudana bisa kyawawan kumatun nata. A sha, yi haƙuri, kada abin ya kai mu ga haka. Ɗan Dela ya ambata haka yana ba ta haƙuri da jan hankalinta. Ya shiga tausayinta kasancewar ya fahimta da yanayin da ta shiga.
Zinatu ta dake, ta sanya haɓar zane ta share hawayen, ta gyara zama ta ci gaba. Ban san dalilin da ya sanya baba ya zaɓi ya haɗa ni aure da shi ba, domin kuwa babu mahaifin da ke ƙaunar farin cikin rayuwar ɗiyarsa da zai haɗa ta aure da shi. Mutum ne shi da bai damu da addini ba, gashi ɗan giya kuma bai riƙon aure. Abin nasa kamar bakin iyaye, domin kuwa manemin mata ne sosai, wanda al'umma sun gama gane shi. Banda wannan batun, a halin da ake ciki ana ta jifarsa da batun cewa yana ɗauke da wannan algungumar cuta ta ƙanjamau. Don Allah, yaya za ka goyi bayan in auri irin wannan mutumin? Ko da na rasa mijin aure ne? Ta ci gaba da zubar da hawaye, wannan karin kukan nata har da shisheka. Ɗan Dela ya nisa ya ƙara tausaya mata ya ce, babu shakka wannan wani babban ƙalubale ne da ya zama gagarabadau a gare ki. Ina ganin idan dai har halayen mutumin nan sun tabbata gaskiya, to ba zan iya amincewa duk wata ɗiya mace ta aure shi ba, domin kuwa babu yadda za a iya raya sunnar Manzon Allah da irinsa. Amma idan kuwa ƙazan kurege ne kike kararwa a kansa saboda baki ƙaunarsa, wannan kuma wani abu ne daban. Amma kafin faɗi shawarata, bari in tambaye ki Haji. Haka yake kiran matarsa a maimakon Hajara. Me ke shawararki kan wannan al'amari? Ya kar ka maganarsa da tambaya a lokacin da ya juyo fuskarsa zuwa ga matarsa. Babu abin da na ga fi yanzu sai mu san hikimar da za mu shawo kan baba don ya gane illar aurar da yarinya ga wanda ba ta so. Muna yin haka ta hanyoyi biyu, masu hikimar magana sun ce, da ice mai kama ake yin ƙota. Don haka, mu nemi mutum da baba ke ganin mutuncinsa kuma yake jin shawararsa sai ya shawo kansa ta hikima. Na biyu, muna iya nemo Shehu wanda yana can kudu wajen hidimar ƙasa, shi zai iya bin irin tasa hikimar domin daidaita wannan al'amari. Dama shi ya daɗe yana irin wannan aikin. Hajara ta kawo aya ga zancenta. To malam ta malam dai ba ta wuce amin. Ina ganin wannan shawara taki abin dubawa ce. Ni kuma in Allah ya yarda gobe idan Allah ya kai mu za mu tafi da Zinatu gaban baba domin sanin matakin ɗauka na gaba. Amma zamanta haka a nan bai dace ba, domin na san a yanzu hankalin baba yana can a tashi. Rufe bakin ɗan Dela ke da wuya sai suka ji muryar mace tana sallama daga bakin ƙofar falo, abin da ke nuna cewa ta riga ta shigo harabar gidan kenan. Hajara ce ta amsa sallamar tunda muryar mace ce ta ji. Kuma daga jin yadda ta amsa sallamar ya nuna alamar bata gane mai muryar ba. Dalili kenan ta ce marhabin, shigo daga ciki. Fuskar mai sallamar nan na bullowa bayan ta yaye labulen ƙofar falon sai Zinatu ta gane ta. La, maman Anas, ke ce tafi haka kamar daga sama? In ji Zinatu tana magana cikin sakin fuska mai ɗauke da murmushi. Ta lura cewa Hajara ba ta gane ta ba domin sau ɗaya ta taɓa zuwa gidan nan, wato lokacin da ita Hajarar ta haihu watanni 6 da suka wuce. Ranar suna kuwa mata ne kan cika gida, kila dalili kenan ya sanya ba ta gane ta ba a yanzu. Zinatu dai ta zaunar da maman Anas ta shiga daga ciki ta ɗauko mata ruwa. Shi kuwa ɗan Dela ya shiga turakarsa ya ba su wuri. Bayan sun gama gaggaisawa sai Zinatu ta gabatar da ita ga Hajara, daga nan ne ta shaida ta, ita kuma maman Anas ta sanar da su musabbabin zuwanta. Ta shaida masu cewa tana tare ne da mijinta da kuma abokinsa Mamman Abu Mamman. Ba ta ɓoye masu komai ba, ta shaida masu yadda ta ba su izinin zuwa nan. Jin haka sai Zinatu ta kalli yayarta Hajara suka yi wa juna murmushi. Wannan ko ya faru ne saboda dama Zinatu ta gama shaidawa yayarta ta labarin Mamman Abu Mamman, gashi kuma yanzu ya gano inda take. Wannan murmushi da suka yi wa juna na nufin sai yi kawai wai bagwari ya yi toshi. Abin da ya fi ki je ki shaida masu cewa ga ta nan zuwa, ni kuma bari in shiga wajen malam in sanar da shi abin da ake ciki. Mama Anas na fita ta sanar da mijinta da abokinsa abin da kenan. Bayan ta dawo cikin gida sai Zinatu ta tashi ta fita domin ta gana da saurayin nata. Ta same su a tsaye jikin motar Mamman Abu Mamman kuma sun amshi juna cikin fara'a da aminci. Mamman Abu ya fara gabatar da kansa da kuma irin ƙudurinsa gare ta. Ita kuma ta san da shi wasu abubuwa da ya tambaye ta, musamman ma Labarun da suka yi ta kai kawo a gidansu, shi kuwa ya gamsu da dukkan amsoshin da ta bashi. Sun gana na tsawon awa 1.5 inda suka ƙulla soyayya da aminci. Sai dai ya kamata ka gane irin ƙalubalen da nake ciki, don haka za ka ɗan yi haƙuri har sai mun ƙarshensa. Mijin yayata ya shirya mana hikimomi da dabarun yadda za mu ƙullo wa al'amarin. Mahaifina na da tsaurin ra'ayi, amma da ikon Allah za mu samu nasara. Ina ganin ya dace in haɗa ku da shi Malam Ɗandela domin ku ƙulla zumunci, in ji Zinatu. Ma saurare, yau ma anan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.